Labari ɗanɗanawarka a matsayinka tun kana ɗan yaro har zuwa wannan lokaci?
Kwarai kuwa. A gaskiya lokaci da nake ɗan yaro, na tashi ina ƙarami, kakana manomi ne, babana manomi ne. To a wannan lokacin idan muna noma, mu ne masu zuwa kiwo da yayana. Amma duk ran da aka yi ruwa sama ana samu matsala da ni fa. In ana ruwa sai in gudu ɗaki kakana, sai a kama ni a wuya a wurga ni a cikin ruwa. Na sake shiga da kuka, za a sake kama ni a wurga ni a waje. Don na sha wahala, dole in fita da kuka zan tafi gona in je mu yi kiwo. To da haka nan dai har na zo na girma, ni ma na isa mutum kaina. Na fita nema kuɗi, na ɗan taɓa makaranta, na bari a primary 5, ni na gudu kawai muce bari mu je mu nema kuɗi. To haka nan na shiga nema kuɗi. Allah ya taimake ni na yi aure. Na yi aure ina gida iyayena. Da ina zama da iyayena har babana ya zo ya rasu, ina da yara guda uku. A farko yarona ya tafi secondary school a wancan shekaran. Ni dai na tashi daga Lagos ina aiki, ni a matsayina na uba, abin da na shiga gida na da shi ₦5 ne kacal a cikin aljihuna. Da na farka da safe sai yaro ne ya ce, "Baba, ba ni ₦5 zan saya biro na rubutu a makaranta." Sai na cire ₦5 na bashi, na ce, "Tab, amma Allah na gode maka." Na ce da a ce yaro nan ya nemi ₦20 ko ₦10, ashe da za a ce da ni tsoho iska ko kuma kai wannan baban ya hana ni kuɗi. Dama zan je in kwanta barcin ya gagara. Ina nan muna ci gaba haka har na zo na rasa mahaifina, sai ya rage matana da yarana da su mamana. To ni da mamana da matana ba zama lafiya. Har ya kai lokacin da mamana ta ce na saci kuɗinta. Amma abin gaskiya ya dame ni, domin ban taɓa tunani zan yi ma mamana sata ba. Shikenan wani shekara ya kewayo muka ce to za mu yi gini a gida babanmu da ni da yayana. Na tashi daga nan na je gida na samu yayana, na ce, "Yaya, ga abin da na ji mamanmu tana yada ni tana cewa na saci kuɗinta. Amma Allah ya sani ban taɓa ɗauka kuɗi mamanmu da sata ba. Saboda haka ba zan yi gini a wannan gidan ba. In kana da hali ka yi musu gini, ni zan fita waje." Haka na fita waje na gine nawa gida. Ina cikin gida na zama lafiya ma har yanzu ba ta samu ba. Amma da an gama gini na sa rafta, wato na sa katako kenan. Sai na ce to tun da na sa rafta kuma ba ruwa sama ake yi ba, na ce ni na koma zuwa gidana. Ina cikin gidana na rufe da kwano, na sa kofofi, na sa window, an shiga plaster. Haka ina nan muna fama, abinci ya ƙare a gidana. Matana da mamana su ne suke noma, amma da aka aika yaro ya je ya karɓa dawa wurin mamana, mamana ta ce ba dawa. An kira ni an ce ba dawa, na ce ba damuwa ku bari. Allah ya taimake ni na tura kuɗi aka saya buhu biyu. Suna nan shekara ya kewayo, na ba da kuɗi an saya buhu uku. Gaskiya tun daga wancan shekara ban ƙara saya abinci a gidana kuma ba, Ubangiji ya fara sa mani albarka. Daga nan ne ni ma na san cewa lalle na shiga maza. Yanzu haka da nake bayani da ku, ina da ɗa na fari wanda ya yi aure, ina da jikoki guda biyu. Ina da yaro na na biyu, shekaran jiya 13 ya graduating, ya karɓa certificate na NYSC kenan ko ya ƙare. A haka nan ina gini gida a Mubi. Ina da plot wanda na saya su kai kaman guda huɗu ko biyar. Maza jarumi ne, ba mu gode Allah ba? Sai godiya. Mun gode, jarumi.
Mun gode, Jarumi James. Abin da zai sa mutum ya fita ya shiga gidan da ba rufin, ba ƙofa, ba window, ba plaster, ba floor. Ka san wannan kam gobaran ɓera ne. To, mun gode sosai. An san maza da hali na tausayi da kuma hali wato na tallafa wa iyali.
Shin Jarumi Zakariya, ko za ka ba mu labari ɗanɗanawanka a matsayinka na jarumi a cikin iyali? Fili domin ka.
To, Jarumi Manase, na gode da tambayan da ka yi mini. Kwarai da gaske na ji daɗi. Labari na yana da ban tausayi kuma ba na so in sama wani tsoro. Maybe ya iya yiwuwa naka ba zai kasance kamar nawa ba a matsayinka na jarumi. Kamar yadda kan magana ya ce namiji jarumi. So, a lokacin da na tashi ina nan a kurshi na aure, ban same shi da sauƙi ba. Domin lokacin nan ne na ga kamar duk duniya an sane ni gabaki ɗaya. Domin saboda shirin da na sa shi a gaba baya da sauƙi. Amma tun da namiji jarumi ne, na ci gaba da hakan, Allah ya taimake ni. Na tashi zan yi aure, in na juya nan in tambayi nan, in tambayi nan, ba wanda zai ce, "A, na baka taimakon kaza," ba wanda zai ce, "Na taimaka maka da kaza." Sai dai kawai kowa yana kallo na. Har ya zo, babana ma gaba ɗaya shi kaman bai amince da auren ba. Duk lokacin da ya ga ina zuwa kai, ran shi yana ɓacewa ne kawai. Amma ban karaya ba, na ce duk yadda aka yi sai na yi shi. Hakan nan ina da ɗan kadarori na wadda nake da shi, na sai da su gaba ɗaya ya kare. A sai ma ban fara komai ba. Sai lokacin da mata ta zo aihuwa, a nan ne lalle cewa na ga wandunan duk kowane wando a suliya na ya yage. Na ce ƙwarai da gaske, ya zan yi ɗinka ba alluran da ma zan yi ɗinki balantana in kai ma tela. Amma tun da namiji jarumi ne, ban karaya ba, na ci gaba da hakan. Ina nan ina tafiya a hakan, sai matana ta zo ta sauka. A ranar da ta sauka, naira 1,500 kacal wadda nake da shi a aljihu. Kai, abin kunya. A sai da kai jarumi, matanka ta haihu, ka je ka kalle ta ma ya zama maka da abin mamaki. Amma ban karaya ba. A ranar daren nan na buge, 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 buge. Na tabbatar da lalle cewa na yi abin da ya kamata a ce namiji ya yi. Allah ya taimako a wannan wurin. Ka ga amfanin jarumi kenan. Ban ji kunya a nan ba. Na biya wancan. Sai lokacin da asalin babban kalubalen ya zo, siyan kayan haihuwa. Tun ana sati ɗaya ne, ana ta duban hanya ko a'a, baba zai zo da kaya, wuri ya yi shiru. Kai, kowa fa maganganu, ka san yanzu ne, nan ne ƙananan maganganu zai fara tashiwa. Ya kai wata ɗaya. Idan na wuce, wani lokaci ma ina tafiya, ba a magana na, amma ina ga kamar ni ne ake magana na. Domin saboda ina sarkuwa da kaina kawai. Sai na ce, ya zan yi? Sai na ce, Allah ya sa da damina ne. Tun da damina ne na buga kaina, na ce, to yanzu kan na haramta ma kaina da tafiyan ko ta ina. Na shiga, na karɓi aikin kuɗi, na shiga noma. Inda ya kamata a ce wai mutane ko guda huɗu ko biyar za su yi noma wannan wurin a sati, ni kaɗai na noma na karasa, saboda in ga na fita daga cikin kunya. Amma Allah ya taimake ni kuma na yi hakan. Ina nan na fara jin sako labari. A'a, kanuwana ta zo ta same ni a gida ta ce, "Kai, ka ji me yake tafiya kuwa? Wai har ‘yarka ma an raɗa mata suna wai yariya ba kaya." Kai, a'uzu billahi, abin kunya, sai na ga gaba ɗaya garin ya ishe ni kaman bar gari. To, abin da ya bani haushi, wanda na masa aiki gashi nan kuma da su ne suka hadu suka raɗa ma yariyar nan suna. Ranar da na gama aiki zan je in karɓi kuɗi, in haɗa, zan je in saya kaya, sai aka ce mun kai, mata nan tana ce mun wai kuɗin fa bai hadu ba. To, nan ne na ga kamar in kashe ta ne ko in yi yaya ne. Na ɗaga wani murya sai wani abu ya ce mun kai, kwantar da hankalinka. Tun bai yi magana ba sai ga mai gidanta ya fito. Ya ce mata, in kina neman zaman lafiya, ki sallami yaro nan da kuɗin shi, domin na tabbata kin sayar da abubuwa. Daga nan ne ma na fara ji, mai gidan ya ɓata rai ya ce wai da ku kuka hadu kuna kiran yariyar nan, yaron nan a kan yariya ba kaya. Amma yanzu ya gama aiki, ki ba shi kuɗi shi ya je ya saya kaya, ba za ki bayar ba. Sai na ga fa wannan mutumin ya ɓata rai, ya ce wai to idan har in ba za ki iya ki biya kuɗin nan ba, tattara kayanki ki bar gidana, domin ni ba zan iya zama da munafiki ba. Sai na fara ji lalle zuciyana yana kwanciya don samu kuɗin biya buƙata. Ina nan na haɗa kuɗi. Kai, aboki yana da daɗi. Ina zaune ina shirye-shirye wannan abin, sai abokina ya kira ni ya ce in tura account number. Wanda zan iya ce ya tallafa mun a cikin tun daga lokacin da na fara shirye-shirye aure har na zo na haifi 'ya.
Ya tura min kuɗi, na hahhada kuɗi, na je na siyo kayan nan. Kai, abin da ya ban jin daɗi a cikin haka gaba ɗaya, da na je kasuwa da kuɗi, na siya kayayyakin nan har na rage da sauran canji. Na zo na kawo kaya saboda marmari ina kai a ranar Friday din ina so a kai shi da dare. Sai kanuwa na ta ce sam, sunan nan sai an goge shi. Ranar Sunday ana tashi wa church, ga mutane, kowa da kowa yana kallo, sai ta turo kayan na cikin mutane tana tafiya. Sai ka ji mata da ihu, wanda suke ta kira yariya ba kaya, ka ji gulma, su ne kuma yanzu sun zama suna ihu. Sai na ji duk wani sunan da ake kira ni yanzu kunni na fara ɗaguwa. Kaga jarumi kenan. Idan da cewa ban jarumtaka ba, da har yau sunan nan yana bi na. So babban abin da zan faɗa shine ga sauran mu matasa wanda ba mu yi aure ba, kar ka kuskura ka yadda irin wannan ya same ka, domin saboda dalilin da ya sa ya kasance haka, rashin tattali na tun daga farko ne. Kai, asalin abin kunyan ma, ka zauna kai matashi, kai mai gida matsayinka na baba, a ce wai kai ka nade hannu ka zauna matanka ne tana ciyar da kai, ai sai ka zama bawa. Allah ya sawwaƙe mana da irin wannan. Allah ya sa kuma mu zama jarumtaka kamar yadda kan maganan nan ya faɗa. Na gode, Jarumi Manase.
To, Jarumi Zakariya, mun gode da wannan labari da ka raba da mu. Lallai abin da ya manta shine yanzu duk ƙauyen ba yarinya da ta kai 'yar shi kaya domin jarunta da ya nuna. Ubangiji ya mana albarka. To, mazaje dai an san su har yanzu da ƙoƙarin ganin cewa sun yaye dukkan wata rashin adalci a cikin al'umma. Sun tsaya kuma tsayuwan daka domin su gan cewa sun taimaka wa jama'a da suke a rayuwa da su yau da kullum. Jarumi Baba Philip, ko za ka ba mu labari ɗanɗanawanka cikin tallafawa da kake yi a cikin al'ummarka? Fili domin ka.
Jama'a, salamu alaikum. Barkanmu da wannan lokaci. Zaman jarumtaka zama ne wanda za ka kau da abu guda biyu ko uku a rayuwanka. Ɗaya, tsoro. Biyu, shakka. Uku, gajiya. Kar ka gaji. Ban taɓa zuwa gidan yari ba ko kuwa kaso, a dalilin mutane ne na fara zuwa jibga. Jibga shine cell kenan ba? Inda kenan na samu a dare, na ga dare cikin rana lokacin nan. Na ga dare cikin rana. Domin a dare, a rana ɗaya an kama ni sau huɗu. Karfe 6 an kama ni, na dawo ƙarfe 10. Karfe 11 an kama ni, na dawo kamar 12 saura. Da ƙarfe 1 an kama ni, har aka zo aka sa man wani suna wai Kurungu. Wannan magana ina son gaya muku cewa a matsayina yanzu na zama mai ba da wannan jawabi akan taimako ga al'umma. Lailai al'umma nan kuma ba yarenmu ba, Hausawa ne da ko Kwarawa ne masu kamun kifi, ni ne chairman nasu. So an yi ta kamu na kaman kamun fara. An kai ni gaban gwamna, an kai ni gaban commissioner na police, an kai ni gaban gidan shehu, duka ban wuni ba, ban kwana ba. Da ban kau da tsoro ba, da na tafi. Na ɗaya kenan. Na biyu, inda na yi taimako ga makwabta da kuma sauran, mu bar wancan dogo ne. Akwai lokacin da abokina ya bar mini matar da ciki wata 3, ya yi tafiya. Da matar na ta shiga nakuda kwana 3. Lokacin da nakudan nan ya zo ya fi ƙarfi, na fita ƙarfe 1 na dare, na yi tafiyan kilomita 2 domin in je in nema wanda zai zo ya yi ma matan nan agaji. To ni kaɗai fa zan iya faɗa ma waɗanda suka tashi a ƙasan Borno, akwai wani ƙauye da ana kira Meri Mai Kaji da Kauri. Tafiyan ba ƙaramin tafiya ba ne, amma na ci a dare na je na kawo mai haifuwa. Then da aka yi wannan haifuwan kuma ba kwandala wanda mai gidan ya tura, ni ne na yi jinyan komai. Lokacin da mai gidan ya zo, sai ya ce, "Nawa ne?" Sai na ce masa, "A'a, na ƙare ta daga yaƙin mutuwa, ba komai tsakaninmu." Nan ne na ga mutumin nan ya yi hawaye. So, zaman jarumtaka, Ba zaman wasa ba ne, ba wargi ba ne ko kaɗan. Cikin gidanka, a matsayina na likita, yanzu ni likita ne, za ka yi jinya a gidanka, ka yi a anguwa, ka yi kuma a al'umma, kamar yadda na faɗa, duk inda ya same ka. Maza jarumi, maza manyan gobe, maza garkuwan jibi, garkuwan jiya da na jibi. Salamu alaikum.
To, mun gode jarumi Baba Philip da wannan ɗanɗanawanka da ka raba da mu na taimako da kake yi a cikin al'ummarka. To, jarumai dai ba za a bar su a baya ba cikin tafiya da Ubangiji. An san jarumi da rayuwar tsarki, rayuwa da kuma zai kawo ɗaukaka ga sunan Ubangiji. Shin jarumi Baba Alhamdu, ko za ka raba da mu cikin tafiyarka da Ubangiji a matsayinka ta jarumi? Fili domin ka.
To, jarumi Manasa, na gode da wannan zarafi da ka bani. Tafiya ko kuma dangantaka na da Ubangiji ya fara ne tun daga lokacin da ina nan tare da iyaye. Mamana ta kira ni, ta zauna da ni, ta ce, "To ɗana, idan kana so ka kare tafiyanka ko kuma dangantaka mai daɗi cikin wannan duniya mawuyacin lokaci ko kuma zamani da muke ciki, sai dai ka zo kusa, ka yi dangantaka mai kyau da Ubangijin Allah." Dalilin shine ta ce, ko ina da littafi? Na ce ina da littafi. Ta ce, "To, yi ƙoƙari ka dinga karanta wannan littafi domin dangantaka ko kuma tafiyarka da Ubangijin Allah." A tun lokacin maganar Ubangijin Allah ba ni wasa da shi. An duk lokacin da kuma ban yi bimbimi cikin maganar Ubangijin Allah ba, nakan fuskanci ƙalubale. Domin ta maganar Ubangijin Allah nakan yi dangantaka da Allah na, ta kuma addu'a nakan yi dangantaka da Ubangijin Allah na. So nakan yi tafiya da shi ta waɗannan hanyoyi. Amma duk lokacin da kuma na yi wasi ko kuma na ja baya da waɗannan dangantaka, hanyoyin dangantaka da Ubangijin Allah, nakan fuskanci ƙalubale da dama. Ƙalubalen shine akwai jarabobi da dama wanda takan iya ta zo. Amma a duk lokacin da na tsaya na yi dangantaka kama da hanyoyi wanda na bayyana, sai in gan cewa Ubangijin Allah ya kare ni. So tafiya da Ubangijin Allah ba abu mai sauƙi ba ne, yana bukatan dangantaka da kuma fita cikin taroyi da duk cuɗanya da jama'a wanda suna da muhimmanci, mu yi tafiya tare da su, mu yi dangantaka da su, ina samun karfafuwa. Nakan yi dangantaka da Ubangijin Allah wanda a duk wani lokaci da na fuskanci ƙalubale cikin wannan dangantaka yakan bani nasara. Na gode, Jarumi Manasa, da wannan zarafi da ka bani.
To, mun gode muku jarumai. Jama'a masu sauraronmu, za ku iya fahimta cewa uba a matsayin na ɗaiɗaiku, uba a matsayinsa a cikin iyali, uba a matsayinsa a cikin al'umma, uba a matsayinsa a cikin tafiya da Ubangiji. Za mu iya gane cewa suna da kasawa, suna da rauni, amma duk da haka kuma suna da iko, jarumai ne su. Domin haka, ina kiran mu da mu koyi yadda za mu yi biki na girmamawa ubane a yau. Mun gode.
Gode, mun gode, thank you, mun gode.